Wadda za mu tashi akan majalisi na 64 a jerin majalis da muka gabatar, kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alqur'ani daga sama, wadda muna cikin aya ta 40 zuwa 43, wanda bayani ya gabata na fashin baki akan waɗannan ayoyi. A yanzu za mu shiga karatun tafsirin kamar yadda littafin da muke amfani da shi, Taisiru Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, da ya yi wa waɗannan ayoyi. To amma kafin nan, kamar yadda aka saba, za mu saurari karatun waɗannan ayoyi daga bakin shi Alaramma. Falyatafaddal mashkuran ma'juran. Allah kuma ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Na'am, waɗannan su ne ayoyin da muka yi bayani a kansu, bayani a jumlace, wanda kai tsaye za mu tafi akan abin da Sheikh Muhammad Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya faɗa game da tafsirin waɗannan ayoyi, inda ya fara da cewa ya bani Isra'il, ce almuradu bi Isra'il, wato nan kiran da Allah ya yi da cewa ya bani Isra'il, yana nufin abin nufi da Isra'il ana nufin Yaqub alaihi salam, ana nufin annabi Yaqubu alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wal khitabu ma'a firaq bani Isra'il, wannan zance kuma da Allah yayi a nan, da wannan kira da Allah yayi, yana yi ne da waɗansu ɓangarori na banu Isra'ila wadda suke mazauna Madina. Alladhina bil Madina, wanda su ne Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Waɗannan su ne Yahudawa da suke Madina, kuma a nan annaban Allah yake, a nan ake saukar masa da Alƙur'ani. Saboda haka sun sani, shi yasa Allah ta'ala yake musu wannan magana, a tunda su mazauna Madina ne kuma sun san abin da wato ya zo cikin littafin su game da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa alladhina bil Madina wa ma hawlaha, da abin da yake kewaye da Madina. Wa yadkhulu fihim man ata min ba'dihim, wanda wannan zance bai tsaya a kansu su kaɗai ba, ya shafi duk waɗanda suka biyo bayansu, wanda suka zo bayan waɗannan, su ma wannan kira da wannan zance ya shafe su. Fa amarahum bi amrin am, wanda Allah ta'ala ya umarce su umarni na gama gari. Faƙala, ta inda ya ce, Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, wato ku tuna ni'imomina da na yi muku, ko kuma ni'imomin da na yi a kanku. Wa huwa yashmalu sa'iran ni'am, Wanda wannan ya tattare dukkan sauran ni'imomin da allati sayadhkuru fi hadhihi sura ba'daha, wanda Allah ta'ala zai ambaci sashi na waɗannan ni'imomin da yayi wa Banu Isra'ila a cikin wannan sura. Nan gaba kaɗan Allah zai ambaci irin ni'iman da yayi wa Banu Isra'il, wanda mun yi bayani bayan ni'iman da Allah ya wa Adam a karan kansa, to babu mutane da Allah ya musu i'tirafan, wato su tuna cikin zukatansu suna masu yadda da sakankancewa cewa tabbas Allah ya masu wannan ni'ima din. Daga cikin zuciyarka ka nutsu ka yadda inda ya maka yana daga cikin godiya, wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud rahimahullahu ta'ala daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, muhajiruna wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, irin tarba da girmamawa da mutanen Madina suka yi musu, suka ga cewa har suka je gurin manzon Allah suka ce waɗannan fa sun tafi da ladan gaba ɗaya, saboda duk wani abu na girmamawa sun yi mana, wanda a kullum wallahi muka tuna da sahabban manzon Allah, ba abin da muke yi sai dai mu yi masu addu'an alkhairi. Ba za mu yi irin abin da sahabbai suka yi ba. Mutum cikin sahabban manzon Allah, Sa'ad bin Rabi, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman shine wanda yake hijira yayi, Sa'ad bin Rabi shine ɗan gari. Yace to kai Sa'ad, ga Abdurrahman bin Auf shine ɗan uwanka. Da ya karɓe shi ya tafi da shi gidansa, kafin nan sai ya raba dukiyansa kashi biyu. Yace Abdurrahman ka ɗauki kashi ɗaya, ni in riƙe kashi ɗaya. Yana da mata biyu, ya je ya fito da su, ya ce to ga mata na guda biyu, ka zaɓi wacce ka fi so in sake ta ka aure ta. Akaramaka Allah, za ka yi haka? Wa yu'thiruna ala anfusihim. Saboda haka da muhajirin suka ga irin wannan, suka ce fa waɗannan fa sun tafi da lada sun bar mu fa. Annabin Allah ce a'a, kuma kuna da ladan matukan kun gode kun ambata. Duk wanda aka masa alkhairi ya yaba yayi tukuici, to ambaton ni'ima bayan yadda da cewa ya maka a cikin zuciyarka, ka ambata ka gode da bakinka, ce na gode. Shi yasa hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadis Abdullah ibn Umar, Allah ya fakafi'uhu man lakum ma'ruf. Saboda haka Allah yake ce musu su tuna da wannan ni'imar ta hanyar cikin zukatansu su yadda su tabbatar Allah ne ya musu ita, ba wani ba ne. Sa'annan su ambata da bakinsu ta hanyar yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma godiya, kowace godiya in ka gode Allah zai ƙara maka, idan baka gode ba ba la'azidanna, zan ƙara muku. Ka gode wa Allah in Allah ya maka ni'imar lafiya da jagoranci, to ka gode wa Allah ta hanyar gudanar da mulkin zuwa ga yadda Allah yake so. Ka yadda a zuciyarka Allah ne ya baka, ba boka ne ya baka ba. Ka faɗa a baki ka gode wa Allah, Allah ya baka wannan mulkin. Ko da ko ta sababi ne, dama Allah yakan sanya wa abu sababi, shine ka fito a zaɓe ka. Amma wallahi zaɓen mai zaɓe ba shi ya baka ba. Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ka tuna lokacin da ka jefi abin da ka jefa, Wannan abin zuwa ga abin da Allah yake so kuma ya yadda da shi, kuma kuke neman yaddarsa da shi ta wajen aiki daga bakwai. A riwayan Imam Muslim zuwa kashi 70. A riwayan Imam Muslim ce a'laha qawlu la ilaha illallah. Ƙololon waɗannan kashin shine wanda ya fi ɗaukaka, shine mutum ya ce ai qaulun bil lisani la ilaha illallah. Wa adnaha, wanda yake kasa, imatatul adha anit tariq, kauda abin da zai cutar da mutane daga hanya. Sai ya ce wal haya'u minal iman. Kaga kauda abu daga ɗai kenan. Yace kunya yana cikin imani. A ina kunya yake? Ame a zuciya yake. Saboda ka wannan kaga ya fito da me? Imani, ma'anar al-iman. Saboda haka ku ambaci wannan ni'imar da Allah ya muku ta waɗannan hanyoyi guda uku. Ku kudurce a zuciya Allah ya mani wannan ni'imar. Shi yasa munafukai da suke farin ciki wani abu ya samu annabin Allah, in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa tawallaw wa yatawallaw wa hum farihun. Idan wani abu na alkhairi ya same ka, za su yi bakin ciki. Idan kuma wata musiba da fitina ta same ka, za su ce yauwa, wannan sakamakon wancan, su juya suna masu farin ciki da abin da ya same ka. To me matsayin mumini a wannan? Ce kullan yusiban illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kace masu aha, mu fa mun yadda ba abin da zai taɓa samun mu ko na alkhairi ko na sharri ko wata fitina ko wani bala'i, sai dama abin da Allah ya riga ya hukunta ya kaddara cewa haka abin zai faru. Saboda haka ku yi bakin ciki ko ku yi farin ciki, wannan ba damuwan mu ba ne. Ba ma taɓa damuwa da cewa kun yi farin ciki don wata bala'i ta same mu. Mun san haka Allah ya kaddara. Mun san cewa in bakin cikin ne da bala'i, mu ne sababi. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya same ka na alkhairi, na yalwa, wannan wata baiwa ce daga Allah. Ba wai kayi abin da ka cancanci hakan ba ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abin da ya same ka kuma na bala'i da jarrabawa da mummunan abu, to kai ne sababi. Allah ya kaddara, amma kai ne sababi. Ma asaba min musibatin fil ardi fabima kasabat aydikum. Duk wata musiban da za ta faru a bayan kasa, sababinta ko kuka jawo ta. Saboda haka
وما أصابكم من مصيبة
fabima ma asabakum musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Saboda haka haka abin yake. Ka yadda a zuciyarka Allah ya maka, ya kaddara maka. Sa'annan in alkhairi ne ka yi baka gode, kai kuma sarrafa abin da gaɓɓenka zuwa ga neman yaddan Allah da shi. Wannan ka kaddara, wallahi ba wanda Allah bai masa ni'ima ba. Yanzu dan Allah kana kallo na ba ni'ima bace kallon da kake yi? To ka sarrafa kallon zuwa ga inda Allah yake so. Yanzu kana jina, wannan ba ni'ima bace? Ka sarrafa jinka zuwa ga neman yardan Allah. Ta yaya kuma za ka sarrafa ka nemi yardan Allah? Hadisi ya tabbata Sahihul Bukhari, hadisin Abi Huraira. Hadisi ne kudusi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce man ada li waliyan, wanda ya gaba da waliyina, kar ka ɗauka wani shehi yake, kai za ka zama waliyin Allah, kai ma za ka zama waliyin Allah. Wallahi baka sani ba kai waliyin Allah.
Annabin Allah ya faɗa, ce akwai mutumin da waliyin Allah ne, mutane suna tunkuɗe shi, ba sa ma alaƙa da shi. Amma waliyin Allah ne da zai rantse akan wani abu, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwansa. In ya ce abu kaza zai faru, wallahi sai kaga abin ya faru don Allah ya kuɓutar da rantsuwansa, saboda waliyin Allah ne. Waliyi ba wani ne zai baka ba, kai zaka nemi walittakan Allah da kanka. Annabin Allah, Allah ya ce, Allah ya ce wanda ya gaba da waliyina, to na yi shelan yaƙi da shi. Sai Allah ya ce, to ta yaya ake samun walittaka? Ya ce ba abin da bawa na ke kusanta na da shi abin da nake son sa sama da abin da na wajabta masa. Me Allah ya wajabta mana? Imani da shi, sallah, azumi, zakka, azumi, aikin haji da sauran rukunin imani. Ce to ba abin da nake so da bawa na ke kusa damuwa, ka faɗa cikin damuwa. Ya tabbata Sunan na Abi Dawud, Nafi yake cewa Abdullah bin Umar ya zo wuce wani gida, sai ya ji kiɗa, haka yayi da sauri sauri ya wuce gidan, ya toshe kunnuwarsa, saboda bai saba jin wannan abin ba, tashin hankalinsa ya ji irin wannan. Shin kai wannan ni'iman da Allah ya maka na ji, kana sarrafa shi a haka? Duk lokacin da aka ambaci fa, kar ka ɗauka ana nufin irin su Dangote ne masu miliyoyi. A wallahi akwai ni'iman da Allah ya maka, wallahi kana da ni'imomi da yawa wanda ake bukatan ka sarrafa su yadda Allah yake so. Kar ka ɗauka ni'ima wani mulki ne ko kuma dukiya shine ni'ima. Ana fahimtar wannan? Shi yasa Allah ya ce ba zai gushe ba yana kusanta da na nafilfili har in so shi. Idan na so shi, zan kasance jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake sarrafa su, kafofuwansa da yake tafiya da su. Duk inda zai taka ya tafi, sai ya yi lissafin wannan gurin da zan tafi me matsayinsa a gurin Allah, shin inda zan je innan guri ne da zan samu yardan Allah ko fushin Allah, kafafuwa na za su kai. Hannuna, abin da zan rubuta, abin da zan aikata, abin da zan yi da hannuna, shin abu ne da Allah ya yarda da shi ko Allah yake fushi da shi? Saboda haka in ka kasance ka zama waliyin Allah. Saboda haka wannan duk godiyar ni'iman Allah ne ta wajen kudurcewa a zuciya, faɗa da harce, aika ne. Shine alƙawarin da Allah ya jingina masa su ɗaukan masa ta hanyar yin imani wa iqamati shar'ihi, kuma za su tsaida shari'an Allah. Duk abin da za su yi, za su kiyaye dokokin. Hadisin Abi Dharrin, hadisi ne kudusi shi ma. Kun ga ya zama na irin waɗannan hadisai direct Allah ne yake faɗa ta ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni a karan kaina na haramta wa kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci a tsakaninku haramun ne, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Ya tabbata Bukhari da Muslim, wanda asali ya zo a Sahih Muslim ne ma, az-zulmu dhulumatun yawmal qiyamah, zalunci duhai ne ranar tashin alkiyama, duhu ne akan duhu. Saboda haka Allah ya ce zan cika muku abin da na alkawaranta muku idan kuka yi. Ufi bi ahdikum wa huwa almujazat, shine sakamakon da Allah zai bayar ala dalika akan abin nan. Sai sa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Mu'ad, wanda ya zo hadisin Anas bin Malik, lokacin da annabin Allah yake goye da Mu'ad akan jaki mai suna Ufairu, ya kira Mu'ad so uku yake ce masa, atadari ma haqqullahi ala al-ibad, shin kai Mu'adh ka san haƙƙin Allah akan bayinsa? Mu'adh ya ce Allah da manzonsa suka fi sani. Isma haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine su kadaita shi da bauta, kar su hada shi da kowa. Can sai ya sake kira Mu'adh, sai ya ce masa, atadri ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'aluhu, Shin ko ka san hakkin bayi akan Allah idan suka yi haka, suka kaɗaita Allah da bauta, ba su yi shirka da shi ba, ka san me hakkin su? Yace Allah da manzonsa suka fi sani. Yace hakkin bayi idan suka yi wannan shine ya haramta musu shiga wuta, ya sakanta musu da shiga aljanna. Saboda haka anan Allah yace ufi bi ahdikum, tabbas ni zan cika muku alƙawarin. Saboda haka yake cewa wal muradu bi dhalik, abin nufi da wannan alƙawarin, ma zakarahu Allah fi qawlihi, daga ciki shine abin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, faɗinsa walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Haƙiƙa Allah ya kulla wata yarjejeniya tsakaninsa da banu Isra'il, ‘ya'yan annabi Yaqub, kuma ba'athna minhum 12 naqiba, kuma muka turo masu da mutum 12. Wa qala Allah, kuma bayan wannan Allah sai ya ce inni ma'akum, ni fa ina tare da ku. Duk inda Allah ya ce yana tare da mutum, wani irin tarayya Allah yake nufi? Tarayyan Allah kashi biyu. Na farko dai ba da zatinsa ba ne. Zatin Allah istawa alal arshi, Allah ya daidaita akan al'arshi ko? Amma duk lokacin da yace yana tare da bawa, akwai tarayya ta gama gari, al-ihatatu wal qudratu, tarayya ta iko da sanin duk abin da yake gudana game da bawa, sawa'un mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Kamar yadda Allah yake cewa walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Haƙiƙa mu muka halicci mutum, kuma mun fi kusa da shi sama da jijiyar da take haɗa zuciya da take gudanar da rayuwar sama gaba ɗaya, wanda da an yanke wannan jijiyar shikenan ya tafi. Mun fi kusa da shi, amma wani irin kusanci? Shine har yanzu kusanci na ilimi, na sani da ƙudura da iko. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, yawma yunabbi'u bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in alim. Sai da ta alam ta'lam. Duk irin waɗannan ayoyi sai ya gabatar da ilimi, wanda yake nufin ilimin Allah. Allah yake cewa shin baka sani ba? Allah ya san abin da yake cikin sama da cikin ƙasa gaba ɗaya. Babu masu ganawa mutum uku face Allah ne na huɗu. Shin na huɗu da zatinsa ko da iliminsa?
Iliminsa.
Ah?
Iliminsa.
Da iliminsa. Allah guda nawa ne? Ganawa kuma akan gana a guri nawa? Ah? So Allah yana nan. In ka ce da zatinsa mutum uku, shin mutum ukun kawai a Abuja suke ganawa? Ko a Najeriya kaɗai ake ganawa? Yanzu a Bauchi kawai a ce ka je ka kirga inda ake ganawa, guri nawa za ka samu? Ce Allah yana nan, Allah yana nan, Allah yana nan, Allah yana nan. Da zatinsa. Yanzu za ka ce mani gwamna yana tare da mu a nan, a wannan masallacin, kuma gwamna yana nan a fadarsa, kuma gwamna yana can a Azare, kuma ka ce da zatinsa. Kana nufin guda nawa kenan? A? A? Amma yanzu kai a ina kake aiki?
Kai haƙuri, ba abin nan ba ne. Eh? To, banki ko? Eh? Mene? To, kai ɗan mutumin ina ne? Mutumin Jigawa. Yanzu kana nan, ko? Yanzu ina ambaci inda kake aiki, ka san shi ko ka sani? Yanzu ina ambaci Gumel, iliminka yana Gumel ko baya Gumel? Yanzu ai za ka iya man bayani akan Gumel. Kana Gumel ne? A? Yanzu in nace zatinka yana Gumel kuma ga ka ne, me nake nufi? Zai yiwu, amma in nace kana Gumel da iliminka, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Yanzu wanda yake Abuja, ya san Abuja, yana nan, sai na ce abu kaza ya faru a Abuja a daidai guri kaza, zai iya sawwara abin ko ba zai sawwara ba? Saboda iliminsa ya san gurin. Yanzu ka ce man Saudiya, ka ce man ɗakin Ka'aba, wanda ya je nan take yanzu iliminka zai iya tafiya can, amma kai zatinka yana ina? Saboda ka Allah guda ɗaya ne, amma iliminsa yana ko'ina. Wannan za a fahimta ko ba za a fahimta? Amma ka ce man zatin Allah ake nufi a nan, ma yakunu min najwa thalathan illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ka ce ai Allah yana tare da su da zatinsa. Anya wannan babu tuka da warwara a ciki? Amma ka fita, Allah ya faɗi yana ya daidaita kan al'arshi da zatinsa. Duk inda ya ce yana tare da kaza, iliminsa. So la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da zai taɓa ɓuyan wa Allah a sama ko a ƙasa. Saboda haka Allah yana tare da bayinsa, ba yadda za su ɓuya masa da iliminsa. Akwai kuma tarayya ta musamman da Allah ke kasancewa da bayi. Amma bayi nagari, duk bawa nagari, bayan Allah yana tare da bayi gaba ɗaya da iliminsa, akwai tarayyar da Allah yake wa bayinsa nagari, tarayya na kariya da goyon baya, irin tarayyar da Annabi Musa ya ce, "Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudraku." Lokacin da ɓangaren Annabi Musa da ɓangaren Fir'auna suka kalli juna, suka fuskanci juna, ga nan Fir'auna da rundunansa sun taho, za su zo su kama, su riski rundunan Annabi Musa, gashi suna ganin su suna zuwa. Ga kogi ne a gabansu, ba su isa su sallaka ba. Ce shikenan mun gama. Annabi Musa ya ce, "Kalla, inna ma'iya rabbi." Shin Annabi Musa yana nufin Allah ne ke tare da shi? Ai bi nasrihi wa ta'yidihi. Allah yana tare da ni ta wajen nasararsa da kiyayewarsa da kariyarsa, zai bani kariya. So zai faɗa mani, zai shiryar da ni zuwa ga abin da zan yi, yadda za mu yi mu tsira. Kana nufin Annabi Musa yana nufin Allah ne ke tare da shi da zatinsa? Saboda haka duk inda Allah ya ambaci wata ma'iyya, kamar yadda zai jingina abu, ai duk bayin Allah bayin Allah ne, dukkan mu bayin Allah ne, da waɗanda suke muminai da kafirai duk bayin Allah ne. Amma zai ware bawantakan wani lokaci jingina shi zuwa gare shi, wa ibadur Rahman. Inna ibadi la khawfun alaihim,
Inna ibadi
laysa alaihim sultan. Saboda haka akwai bawantakan da Allah zai jingina zuwa gare shi na nuna at-tashrif, bayi ne na musamman, cewa cikin bayina dukkan ku bayina ne, amma lokacin da take wane bawana ne, wannan ya nuna wannan bawan yana da wani matsayi na musamman a gurin Allah. To haka ma'iyyan Allah, akwai tarayya da yake tare da kowa, ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Wannan Allah yana da ikonsa da ƙudurarsa da komensa, ba wanda ya isa ya fi ƙarfinsa. Akwai tarayya kuma da Allah ke tarayya da bayi na musamman, mutanen kirki, ta wajen ba su kariya. Su ne ake ce waliyan Allah. Ana fahimta? Saboda haka Allah yake cewa, Wa qala Allahu inni ma'akum, ina tare da ku da me? Da goyon bayana, da ba ku kariya. Ta yaya za ku ci gaba da samun wannan tarayya ta kariya na? Yace ina tare da ku, amma la'in aqamtumus salata, matuƙar kuka tsaye da sallah. Kenan wannan tarayya ta gama gari ne ko tarayya ta musamman? Ta musamman ce. In kana son ka same ta, kai ma. La'in, matuƙar, aqamtumus salata, kuka tsaye da sallah ko, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina gaba ɗaya wanda na aiko, ba ku raba tsakaninsu ba, ba ku fifita sashi akan sashi ba. Dan wa azzartumuhu, kuka mara masu baya, kuka ƙarfafe su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuka ba wa Allah rance rance wanda yake mai kyawu. La ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku dukkan laifukanku, har zuwa ƙarshen aya. Ila qawli faqad dalla sawa'a as-sabil, wanda ya canza bai yi haka ba, to lallai ya ɓata, ya kauce daga miƙaƙƙiyar hanya, ya sauka a shoulder. Saboda wannan shine daga cikin alƙawuran da Allah, wato Banu Isra'ila suka ƙulla tsakaninsu da Allah cewa za su yi haka, za su yi imani da Allah, za su yi imani da dukkan manzannin da Allah zai aiko su. Su tuna da wannan alƙawarin ko yake cewa thumma amarahum bisababil hamil lahum ala alwafa'i bi ahdihi. Sai kuma Allah ya umarce su da sababin da idan suka yi riko da wannan sababi zai kai su ga cika wannan alƙawarin da Allah, wato yarjejeniyar da suka kulla tsakaninsu da Allah. Wa huwa ar-rahbana, shine jin tsoron Allah, minhu, wato jin tsoron shi Allah maɗaukaki, wa khashiyatihi, da khushu'i, da tsoronsa, wahdahu, shi kadai. Fa inna man khashiyahu, saboda lalle duk wanda ya ji tsoron Allah, aujabat lahu khashiyatuhu, wanda wannan tsoron Allah zai wajabta wa mai tsoron Allah din imtithala amrihi, aikata abin da Allah ya yi umarni da shi ko, wacinabi nahyihi, kuma zai sa mutum ya nesaci abin da Allah ya hana. In dai kana tsoron mutum, dole abin da ya umarni za ka yi, abin da ya hana ba za ka taɓa ba, ba za ka yi ba, ba za ka aikata shi ba. Wannan shine tsoron Allah. Allah kuma gaibu ne. Menene gaibu? Duk abin da ba iya riskansa ta hanyoyin da ake riskan abu: taɓawa, gani, ji, shinshina. Allah ba a yi, Allah gaibu ne. Shi ya saka wato sai bayin Allah na gari za su ji tsoron Allah. Saboda za ka ce ma Allah ya ce, Allah ya ce. To ni tun da na tashi fa ba a taɓa ganin Allah nan ba. Amma kai kanka ai kana jin Allah a jikinka. In dai akwai khashiya, kana jin Allah a jikinka. Shi yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin sab'atun yudhilluhumullah, mutum bakwai da Allah zai, nau'i bakwai da Allah zai sanya su a inuwa ranar da ba inuwa sai inuwan al'arshin Allah. Ana gasuwa, wannan ranar da muke ji ba komai ba ne. Mil nawa tsakaninmu da rana? Amma sai ta zama mil 1 ne tsakaninmu da ita ranar tashin alkiyama. Babu girgije, babu komai. Ya kake sawwara zafin da tashin hankalin da mutane za su shiga? Amma bayin Allah wanda suka sifantu a waɗannan sifofi guda bakwai, wallahi su suna wata inuwa, sai dai su ga ana wahala. Yace daga ciki, rajulun zakara Allah khaliyan fafadat aynahu. Mutum ne shi kadai a gurin da babu kowa, kawai ya tuna da Allah da irin laifin da yawa Allah, Allah in ya kama shi ya zai yi, kawai sai ya fashe da kuka. Wannan shine wanda ya ji tsoron Allah. Ko kuma wanda ya samu wata dama Da ya san ba za ta taɓa mai tashi ba, in yayi ma ba za ta tashi ba, in ya aikata baya tunanin cewa abin zai tashi, amma tsoron Allahnsa ya sa bai yi ba. Annabi Yusuf alaihi salam ta kulle kofofin, ita kuma ta neme shi ba shi ba. Saboda haka shine tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah kuma duk lokacin da za ka yi aikin ne ka tuna fa Allah na gani na, Allah na ji na, Allah ya san abin da nake, sai ka kiyayi abin. In kuma kasala kake baka aikata ba, sallan ma kana yin ta birbir, to don wa kake yi? Don wa kake sallah? In don Allah kake yi, to ka tsaya ka yi don Allah. Allah ya dace da mu. Saboda haka yake cewa tsoron Allah ɗin nan yakan sa mutum ya aikata abin da Allah ya umarce shi ne, saci abin da Allah ya hana. Thumma amarahum bil amri al khas. Wancan umarni na gama gari sai ya sake umartansu da abin da yake wato wanda yake keɓantacce ne wannan al'amarin, alladhi la yatimmu imanuhum, wanda wannan abin imaninsu ba zai taɓa cika ba, wala yasihhu illa bihi, kuma imanin baya ingantuwa sai da shi, wannan abin da Allah ya umarce su da shi na musamman. Faqala ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar. Ko? Na saukar daga ina?
Da sama.
A?
Da sama.
To in Allah ba a sama yake ba, ya za a ce ya saukar da abu? In Allah yana ko ina, zai yi ka ce ya saukar da abu? A? Ka san wanda ya saukar da abu dai akwai daga inda yake, daga sama kenan ya sauko. Wannan shine asalin an ce anzaltu. Wannan yana cikin dalilai da suke tabbatar da Allah a saman sama yake. Ana fahimta? Ku yi imani da abin da ni na saukar da shi. Wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani alladhi anzalahu ala abdihi, wanda wannan alqur'ani Allah ya saukar da shi ga bawarsa, wa rasulihi, kuma manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa amarahum bil imani bihi, Allah ya umarci banu Isra'ila su yi imani da wannan abin da Allah ya saukar na alqur'ani, wa atba'ihi wa ittiba'ihi, kuma su bi abin da ya zo a cikin alqur'ani. Wanda duk yayi imani a cikin banu Isra'ila, duk imaninsa da tsoron Allah sa da takawarsa, bai yadda da annabcin annabin Allah ba, bai da komai. In har zamanin manzon Allah ya riske shi, shi yasa hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani cikin wannan al'umma ta ba Yahudi ko Kirista wanda kirana addini na zai isa gare shi, ya ji labari na, ya mutu bai yi imani da ni ba, face ya zama ɗan wuta. Shi yasa yana cikin alkawarin da Allah ya ɗaukan musu, su yi imani da manzanni. Wanda ya mutu lokacin Annabi Musa zai shiga aljanna direct in ya yi imani mai kyau. Wanda Allah ya sa ya yi imani da Annabi Musa yana Kirista, ya mutu kafin zuwan Annabi Muhammad, zai shiga aljanna. Wanda ya imani da Annabi Musa Kirista, ya yi imani da Annabi Isa, yana nan har ya riski lokacin manzon Allah, da'awan annabin Allah ya isa gare shi, ya imani da annabin Allah, zai shiga aljanna. Amma ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Musa, ya ki yadda da annabin Allah, to wannan wuta direct. Shi yasa aka ce wani basarake ne ko ya kira ba Yahude, ya kira Musulmi, ya kira Kirista, ya ce ina son shiga addini ɗaya daga cikin addinan nan, ina son kowa ya mun bayanin addininsa.
Shi Bayahude ya na kankance cewa to ka shiga addini na saboda na yi imani da Annabi Musa, mu ne kaza, mu ne kaza. Kirista ya ce a ni na to bai yadda da Isa ba, bai yadda da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce kai kuma Kirista ba, ya ce na imani, ni na yadda da annabin Bayahudi, na kuma yadda da Isa, amma ban yadda da Muhammad ba, saboda ka gani ya kamata ka bi. Musulmi da ya zo ya ce duk na yadda da su ni, saboda ka waye fi? Ah, ka san a haɗa maka gaba ɗaya ya fi a baka wani ɓangare a hana ka wani ɓangare. Saboda ka gaba ɗaya sai ce to ni na yarda da duka. Wannan ya cika. Saboda haka aljanna zai tafi. Wannan kuma ya tashi tutan babu. Duk wahalan da za ka sha, duk wahalan da Kirista zai sha, idan bai yarda da Annabi Muhammad ba, mu dai mun yarda da Annabi Isa. Wallahi Annabi Isa manzon Allah ne, ɗan Maryama ne. Mun yarda da Annabi Musa, annabin Allah ne. Babu ma annabin da aka ambace shi Alƙur'ani irin Annabi Musa. Mun kuma yarda da dukkan annabawan Allah har zuwa na ƙarshe Annabi Muhammad. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusul. Ba ma bambancewa tsakanin manzannin Allah wajen imani. Kuma babu manzon da ya zo face ya yi me? Ya yi umarni a yi imani da duk wani manzon da zai zo bayansa. Kesa wanda ya kafirce wa ɗaya, to ya kafirce wa sauran annabawa, saboda duk abin da suke kira zuwa gare shi abu ɗaya ne, shine imani da Allah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budu. Dukkan annabawa abu ɗaya suka zo suna kira gare shi. Saboda ka in ka ce ban yadda da Annabi Musa ba, na yadda da Muhammad, wallahi kai kafiri ne. Imanin ka bai yi ba. Saboda haka yadda da su duka. Shi yasa kazzaba qaumu Nuhin al-mursali. Mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzanni. Wa aka aiko masu? Annabi Nuhu aka aiko musu. Amma ƙaryata Annabi Nuhu daidai ke da ƙaryata annabawan Allah gaba ɗayansu. Haka ya faɗa game da mutanen Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Lutu da sauran abin nan mutanen Annabi Shu'aib. Ƙaryata manzo ɗaya, Allah ya ce sun ƙaryata manzanni gaba ɗayansu. Ana fahimta? Saboda haka ya umarce su da cewa su yi imani da wannan abin da Allah ya sauke na Alƙur'ani, da wanda aka saukar wa Alƙur'ani, iman wa ittiba'ihi, su bi kuma Alƙur'ani, wa yastalzimu dhalika, wanda wannan yana wajabta imani da Alƙur'ani, yana wajabta imani biman unzila alaihi, yin imani da wanda aka saukar wa ne Alƙur'ani. Ba zai yi ka ce na yadda da Alƙur'ani amma ban yadda da wanda aka bashi Alƙur'ani ba. Anya ba ka yi tuka da warwara ba? Na yadda wannan littafin gaskiya ne, amma ban yadda da wanda ya rubuta shi ba. Ka yadda da iliminsa? Ka yadda da cewa ya isar da wannan? Ka yadda da cewa shi aka saukarwa? Saboda ka ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka raba imani da Alƙur'ani da imani da wanda aka saukar Alƙur'ani ba. Ana fahimta? Na ga kuna ta man danja danja ko? Barin kai kan wannan gaba ko? Sai yake cewa yastalzimu dhalika al-iman biman unzila alayhi wa dhakara ad-da'i li imani bihi. To bari mu tsaya akan wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Bayan kiran sallah kamar yadda muka saba, in akwai tambaya ɗaya biyu za mu amsa sai mu yi sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.